أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين القائل: الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. وعلى آله ساداتنا المطهرين وصحبه الراشدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci mai albarka daga wannan tasha ta Tariqa TV mai albarka, na muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Godiya mara iyaka ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya buwace min halartar wannan kafa mai albarka cikin wannan jiha ta Bauchi domin ziyara da kuma wato gabatar da takaitaccen program na sanya albarka a wannan tasha ta Tariqa TV, wacce take ƙoƙarin yaɗa shirya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bisa tafarki da gwadabe na magabata sufaye. Allah saka musu da alkhairi. Lallai idan da wata kalma da zan yi a daidai wannan lokaci, zan ciro ta ne daga sunan wannan TV mai albarka, wato Tariqa TV, kamar yadda na istihlali da ayar da Allah subhanahu wata'ala yake cewa: wa allau istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Wannan aya tana nan cikin suratul Jinni. Allah yana cewa tabbas da mutane za su tsaya, istaqamu ala tariqati, law istaqamu ala tariqati, da za su daidaita su tsaya tsayin daka akan gwadabe na addini, akan gwadabe na bauta Allah da ibada, la asqainahum ma'an ghadaqa. Allah ce da mun shayar da su ruwa mamako. Game da malaman tafsiri suka ce wannan albishara da Allah ya ga wanda suka tsaya akan ɗariƙa, ɗariƙa a nan tana nufin gwadaban addinin Musulunci, ɗariƙa a nan tana nufin bauta Allah, ɗabi'a a nan tana nufin mu'amala kyakkyawa, ɗabi'a a nan tana nufin siffantuwa da dukkanin hali ko ɗabi'a ko tada mai kyau. Allah ya yi wannan alkawari da wannan albushara. Ƙarshe malaman tafsiri suka ce kinaya ce ga yalwar arziki da kuma falala ta Allah subhanahu wa ta'ala. To, ƙalubale a nan shine alladhina istaqamu ala tariqati, su wane ne waɗannan? To, kafin bayanin su wane ne ma, yana da kyau al'umma ta fahimci me ake nufi da istiqama, wacce Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani ba a waje ɗaya ba, ba a waje biyu ba. Misali, a cikin sallan mu a kullum muna neman Allah da ya shiryar da mu bisa tafarki madaidaici sau 17, adadin raka'o'in da muke a rana. Ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Ya Ubangiji, ka shiryar da mu zuwa tafarki madaidaici. Ga waɗancan wanda suke cewa wato rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'ash shahidin. Ayoyi mabambanta a cikin Alkur'ani suna kwadaitar da mu, suna kuma nuna mana girma da daraja na waɗanda suka daidaita akan tafarki madaidaici. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam, akwai wani daga sahabbai da ya tambaye shi cewa: ya Rasulullahi, ka bani labarin abin da idan ka gayan zan wadata da wannan, ba zan tambayi kowa wani abu ba. Wato hadisin Abu Amr kenan, ko kuma Abu Amra bisa wato saɓani cikin sunansa, wanda yake cewa: ya Rasulullahi, ka bani labarin abin da idan wato akhbirni fil islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghayraka, kamar yadda riwaya ta zo. Manzo Allah ya ce da shi: qul amantu billahi thumma istaqim. Ka ce na yi imani da Allah, sannan ka sami istiqama. Allah yana faɗa: alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Waɗannan waɗanda suka sami istiqama, alladhina istaqamu, suka sami istiqama. Innal ladhina qalu rabbuna Allah Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, haƙiƙa waɗanda suka ce Ubangiji shine mahaliccin mu, shi ya cancanta mu bautawa, thumma istaqamu, kuma suka sami istiqama, suka sami tabbatar diga-digi akan tafarkin addinin musulunci, tafarki na gaskiya, tafarki wato na biyayya da da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai wata albishara ta kuma zuwa, tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wala tahzanu, mala'iku za su rinka sauka gare su suna amintar da su da lafazin kada ku ji tsoro, kada ku damu, a duniya ba ku da fargaba, a lahira ma haka. Sannan Allah ya ce sannan ina yi musu albishara da aljanna a ranar gobe. Tambayar anan ita ce, ta yaya za mu samu istiqama, wanda istiqaman nan ita Allah yake neman mu da ita cikin ɗariƙa, wato ɗariƙa a ma'anar wancan bayani da nai, wanda kuma lafazi ne wanda yake kyakkyawa, wanda magabatanmu suka zaɓe shi don ya zamto ramzi da alami da istilahi na tafiyar, wato tafiyar su zuwa ga Allah, da kuma tsarin kora muridai cikin suluki a hanya madaidaiciya. Malamai sun yi bayanin hanyoyin samun istiqama. Da farko dai ita istiqaman nan ana samun ta ne a faɗi, ana samun ta ne a ƙudiri, ana samun ta ne a cikin aiki. Istiqama tana cikin wato imani da dukkanin rukunansa. Mun sani al-imanu huwa i'tiqadun bil qalbi, sannan iqrarun bil lisani, sannan amalun bil jawarih. Harshe ya tabbatar, sannan zuciya ta ƙudirce, sannan gaɓuɓɓa su aikata. Duka ana samun istiqama a cikin wannan wajen tsayawa bisa gwadabe na daidai, bisa gwadabe na da'a ga Allah subhanahu wataala. Sai dai waccan aya da na ja, wacce Allah yake faɗa wa Allah istaqamu ala tariqati la asqinahum ma'an ghadaqan, za mu zo ne mu sharhance ta da abinda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa cikin amsar da ya bawa Abu Amr, wato Sufyan ibn Abdullah al-Thaqafi, wancan hadisi na qul amantu billahi thumma istaqim. Siyaƙin hadisin yana nuna cewa idan mutum ya yi imani da Allah, to ana buƙatar wannan imanin da ya yi da dukkanin rukunan imani gaba ɗaya istiqama ta shiga cikinsu. Istiqama ko ba za ta samu ba sai da da'a da bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka duk wanda yake so ya zamto cikin wanda Allah ya yi wannan albishara, cikin waɗanda suka samu wannan istiqama, to sai ya tabbata akan gwadabe na bauta Allah, sai ya tabbata akan tafarki na biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Istiqama ba za ta taɓa samuwa da ma'siya ba. Istiqama ba za ta taɓa samuwa da ɗabi'antuwa da hali mummuna ba. Istiqama ba za ta taɓa samuwa da dattin zuciya ba. Da haka fahimtar da magabata suka yi na waɗannan nassoshi, wanda kaɗan ne daga cikin nassoshin da suke bayani akan istiqama wanda na kawo, sai suka assasa hanyoyi, wato tsari wanda idan mutane suka hau ta kansu za su kai zuwa gare ta. Tunda an ce wala yunabbi'uka mithlu khabir, kamar da Allah yake faɗa, sun san matakai da rai take hauhawa kansa ta kai inda ya kamata. Sannan akan tafarkin nan sun san hanyoyi waɗanda suke shortcut, sun san bypass, sun san hanyoyin da suke da go slow, sun san hanyoyin da suke da ramuka, sun san hanyoyin da suke da wato awa'iq da aqabat. Da haka Allah ya amfane mu da kyakkyawan tsarin da suka zo da shi na suluki da tarbiyya, wanda idan an ce ɗariƙa ana batun wannan tsarin da suka zo da shi. Abu na farko dai, gyara zuciya, wanda wannan wato shine asali a addini. Saboda me? Shi ikhlasi shine ƙololuwar matakai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin ta'arifin da yayi wa musulunci da imani da ihsani a lokacin da Sayyidina Jibril alaihi salam ya zo ke tambayarsa da siga ta almajiri da ɗalibinsa, wanda wannan hadisi kowannen mu ya san shi. Sayyidina Jibril ya zo a siga ta wato mai tambaya, cikin jiki na ɗan adam, kamar yadda hadisin wato Sayyidina Umar yake faɗa, bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam dhata yawmin, zuwa ƙarshen wannan hadisi. Daga ƙarshe dai hadisi ya ƙarƙare da ta'arifin mustalah na al-ihsan. Manzo Allah ce wato an ta'budu Allah ka annaka tarahu. Menene ihsani? Ka bauta Allah kamar kana ganin sa. Bauta wa Allah kamar kana ganin sa. In kuma har ba za ka iya ba, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, to kai mataki na biyu. Idan ba za ka iya bauta masa tamkar kai kana ganin sa ba, to ka bauta masa bisa kudirce cewa shi yana ganin ka. Da haka ana batu ne na shuhudi, ana batu ne na khushu'i, ana batu ne na huduri, ana batu ne na khudu'i ga Allah subhanahu wata'ala, wanda wannan shi ma wani babi ne a sufanci wanda magabata Allah ya saka musu da alkhairi suke tarbiyyar ruhi domin ya kai zuwa ga haka. Ka bauta wa Allah tamkar kana ganin sa. Ikhlasin nan fa ba wai abu ne na ganin dama a cikin addini ba. Tsarkake niyya, tsantsance ta, yin abu domin Allah subhanahu wata'ala ba tare da sirka wata niyya a cikin wani aiki ba, wannan wajibi ne. Bari ma dai sharaɗi ne cikin karɓar ayyukanmu. Allah yana faɗa wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisin lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salata wa yutu az-zaka wa dhalika dinul qayyima. Da haka dole sai mun samar da ikhlasi, kowannen mu sai ya tsantsanta niyyarsa ga Allah subhanahu wataala, ya zamto duk abin da zai yi, zai yi shi ne dan Allah subhanahu wataala, domin neman yardarsa, ba da riya ba, ba dan a ce ya iya ba, ba dan a ce yayi ba. To da haka daga matakai na yaƙar riya domin ikhlasi ya samu shine magabatan mu suka doza tsarurruka irin na wato khalwa, ƙaurace wa mutane domin a bauta wa Allah. Suka zo da tsarurruka wato waɗanda suke na uzla da matakai irin waɗannan. Duka hanya ce ta tarbiyyar rai ya yakana zuwa ga Allah subhanahu wataala cikin ibada da bauta gare shi ba tare da wani ma ya san kayi ba, ballantana har ya ta shiga cikinka. Duk da akwai abin da yake ba riya ba, amma yana kama da ita. Akwai sum'a, ita ma tana zuwa ta ɓata istiqama. Virus ne da riya da sum'a, virus ne masu ƙarfin gaske wanda suke lalata kwalitin istiqama na mutum. Riya shine kai wani abu dan a gani a ce kai kayi wannan dan a gani ne, ba dan Allah ya karɓa ba. Da haka ka kuskure niyya tun farko. Lokacin da ka je lahira kana neman Allah ya baka ladan abin da kai, Allah zai ce baka yi dan ka gan shi a mizanin ka ba a yau. Kayi ne dan a ce ka iya, kayi ne dan a ce wane yana kaza, kuma an gani buƙatar ka ta biya. Da kayi dan na saka maka, da na saka maka. To wannan riya kenan. Ita kwa sum'a sai bayan ka je kayi dan Allah ɗin, ka tsantsanta niyyarka ga Allah, ba wanda ya san kayi, ba wanda ya san me kai, amma daga baya sai ka zo kana faɗa, ai jiya kwana ne ina sallah, ai jiya na ƙarasa khatmar Qur'ani, jiya na haɗa salati miliyan kasa, jiya na yi kaza, jiya na yi kaza. Duka waɗannan wato su ake kira da sum'a, jiyarwa. To duka virus ne, wato cututtuka ne wanda suke lalata inganci na istiqama. Da haka magabatan mu suka zo da tafarki na saita zuciyarmu domin ta fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala. Har wa yau daga hanyoyi akwai ambatan Allah. Ambatan Allah nan shi ma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa tirgaɗa a cikin littafinsa mai tsarki. Bari ma dai a duk inda Allah yake ambatar zikiri, bi ma'ana ambatansa, Allah yana raba shi da sifa ta yawaitawa, saboda bambancin da yake tsakanin yinsa kaɗan da yinsa da yawa. Bari ma dai yin zikiri kaɗan sifa ce ta munafikai, yin zikiri da yawa kuma sifa ce wacce take abin godewa, kuma ita ce siffar da umarnin da Allah subhanahu wataala yake ba mu zai tabbata a ciki. Wadhakirina Allah kathiran wadhakirati adallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Muna fatan mu zamto daga cikin su. To shine fa irin wannan tsari na wazifa, tsari na mi'adi, tsarin zikiri, tsarin auradu, tsarin kaza, tsarin kaza, adadi kaza na kaza, adadi kaza na kaza. A kullun a shagaltar da kai, ka zamto cikin wato zikiri, cikin ambatan Allah, cikin tuna Allah. Kada a bari zuciyarka ta gafala ko ta rafkana Ba ma ka mance Allah ba, ballantana ka tuna shi, kana cikin tuna shi a ko da yaushe, kana cikin ambatansa. Da haka magabatan mu suka zo da wannan tsari bisa doro na koyarwar Alƙur'ani da kuma doro na koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Har wa yau, daga hanyoyin samun istiqama akwai tuna mutuwa. Tuna mutuwa, wanda shi ma wannan koyarwa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lokacin da kake tuna mutuwa, kake tuna cewa ka zo duniya ba dan ka dawwama ba, dole watan wata rana za a wayi gari babu kai. To koda baka kalli wato girma na Allah ba a kallo na farko, da duban cewa Allah ya cancanci kai masa bauta, ka nemi kusanci zuwa gare shi da dukkanin ayyukan da'a ba, to ka tuna akwai ranar gamuwarka da shi, kuma zai saka maka ko dai da falalarsa ko da adalcinsa, ko da falalarsa ko da adalcinsa. Idan ka tuna wannan, to zai mai da kai zuwa ga wancan asalin, sai tsoron Allah ya kama ka. Saboda me? Saboda mutuwa da take a gabanka. Shi yasa Allah yake faɗa, tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ce alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Da mutuwar da rayuwar duka Allah ya halicce su ne dan ya jarraba mu, ya ga wane ne zai yi kyakkyawan aiki, wane ne zai zo da abin da ya kamata Allah ya saka mai da falalarsa, waye kuma zai zo da abin da bai kamata ba, Allah ya saka masa da adalcinsa. Da haka muke fatan Allah ya saka mana da falalarsa cikin abin da muke aikatawa. Da haka idan kana tuna mutuwa, wannan zai ƙara kusanta ka ga Allah subhanahu wataala cikin yin abin da yake na daidai, wanda kuma yin hakan shine istiqamar da kake roƙa a sallolinka biyar, raka'o'inka 17 a kullum: ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Har wa yau, daga hanyoyin samun istiqama, roƙon Allah istiqamar kanta. Dan faɗin ihdinas siratal mustaqim addu'a ce, kana roƙon Allah da ya shiryar da kai zuwa ga wannan as-siratal mustaqim ne. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika. Kana roƙon Allah saboda me? Istiqama shiriya ce ta Allah. Ita kuma shiriya ta Allah, Allah yana ba da ita ga wanda ya so. Da haka kada kai dan Allah ya baka shiriya, ka samu istiqama ko kana kan hanyar ta, ka daga kai, kai fariya, ka ji cewa kai wani ne ko ka samu wani abu. A'a, Allah ne ya baka, sai ka gode masa bisa wannan ni'imar. Kada kuma wanda Allah bai bawa ba, ka rinƙa masa kallon wanda bai isa ba, ko kuma ka rinƙa kallon kafi shi a wajen Allah. A'a, ka roƙa masa Allah ya datar da shi zuwa ga wannan tafarki madaidaici, kamar yadda kai ma ya datar da kai, kuma ka roƙe shi ya tabbatar da diddigenka a kai. Da maza Allah yana faɗa cewa da yawa daga wanda zai yammata, zai wayi gari a matsayin mumini ya yammata kafiri, ko kuma ya wayi gari a matsayin kafiri ya yammata mumini. Allah yana iya sauya namba a kowane irin lokaci. Da haka ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake addu'a cewa Allah ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koyar da al'umma da su rinka roƙon shiriya daga Allah subhanahu wataala. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik, ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Ya mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zukatanmu akan addininka. Har wa yau, daga hanya ta samun istiqama akwai kwaikwayo da halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda me? Saboda manzanmu shine wanda Allah ya turo domin ya ɗabbaka abin da Allah yake so. Duk wani umarni da Allah subhanahu wata'ala yayi, manzon Allah ya aikata wannan umarnin cikin zuwa da umarnin 100%, 1000%, miliyan bisa miliyan, yadda Allah subhanahu wata'ala yake so. Hakanan duk wani hani da Allah ya ce kada a yi, manzon Allah ya hannu gabarin wannan. Da haka idan kana neman umarni na Allah a aikace, ka koma zuwa ga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ce ta sama Allah da kansa yake umartan mu da mi koyi da shi cikin faɗinsa, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Lallai tabbas ƙwarai haƙiƙa haka abin yake, akwai abin koyi cikin wannan annabi.
Wannan babban annabi, in ji Allah subhanahu wataala. Amma fa ga waɗanda suka yi imani da Allah kuma suke neman haɗuwa da Allah lafiya, Allah ka samu na daga cikinsu. Waɗannan tadodi kyawawa na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam su ne haƙiƙanin istiqama. Kamar yadda Allah da kansa ya yi masa sitamfi, ya yi sitamfi na endorsement akan waɗannan ayoyin cikin faɗinsa, wa innaka la'ala khuluqin azim. Wanda wa innaka la'ala khuluqin azim wata ibara ce ƙarfi kan ƙarfi, takidi kan takidi. Wa innaka, wawun ɗinnan ta ƙasami ce, inna harafi ne nasbi amma kuma da taukidi cikinsa. La'ala, lamun ɗinnan lami ce ta rantsuwa. Da haka cikin lafazi ɗaya, cikin jumla ɗaya, cikin saƙo ɗaya, ga rantsuwa biyu, ga taukidi, ga kuma wasu rantsa-rantsan da Allah ya yi daga farkon surar kafin wannan saƙon da rantsa-rantsan suke ɗauke da shi. Nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun. Sannan yace wa innaka la ala khuluqin azim. Ayoyin nan uku da suka gabaci wa innaka la ala khuluqin azim dukkan su muqaddima ce da saƙon cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tabbata akan tadodi masu girman gaske, wanda shi da kansa a babin tahadduthi da nema Allah subhanahu wataala yake cewa bu'ithtu li utammima makarim al akhlaq. Allah ya turo ni domin na cika ta da wato kyawawan halaye waɗanda su ne tadodi kyawawa. Waɗannan kaɗan ne, ko ka ce su ne jigo na hanyoyin samun istiqama, wanda muke fatan Allah subhanahu wataala ya datar da mu zuwa ga wannan tafarki madaidaici da muke roƙarsa a kullum a cikin sallolinmu guda biyar. Da waɗannan kalmomi nake takaitawa, da fatan Allah ya amfanar da mu da su. Na addu'a wannan gidan TV mai albarka, Allah ya ƙara masa nisan zango, Allah kuma ya taimaki waɗanda suka assasa wannan gidan TV da kuma waɗanda suke gudanar da shi. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya game fa'ida da amfani na wannan kafa mai albarka, Allah kuma ya dacar da mu, Allah ya shiryar da mu zuwa tafarki madaidaici. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-aliyya al-azim li wa lakum min kulli dhanbin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.